Gaskiya a wannan satin Labari Na season 13 episode 13 gaskiya ya ba mutane mamaki sosai, musamman ma Baba Dan Audu, wanda ka san cewa Baba Dan Audu akan kuɗi ba abun da ba zai iya ba, wanda a season 13 episode 12 ake ganin cewa lokacin da Kilishin Gabas, wato muguwa, ta mai ta yin naira ɗaiɗaiɗaiɗai har miliyan 20 na cewa ya je ya kashe jaririn Sumayya, wato ɗan gidan Abba Galadima. Ɗan Audu kowa ya yadda na cewa Ɗan Audu zai iya aikata wannan abin. Ashe shi Ɗan Audu tabbas cewa shi Ɗan Audu mayan kuɗi ne, kuma tabbas cewa Ɗan Audu akan kuɗi ba abin da ba zai iya ba. To amma a season 13 episode 13 kun ga yadda ta kaya tsakanin Ɗan Audu da Kilishi, na cewa shi Ɗan Audu ya faɗa wa Kilishi iya gaskiyarsa, ya ce wa Kilishi in dai makirci ne da yaudara da zamba cikin aminci ya fi kowa iyawa, amma shi ba zai iya ɗauka hannunsa ya je ya kashe ɗan adam da kansa ba. To kuma tsokuji yau dai Kilishi ta samu wanda ya fita tantiranci, ya fita wulaƙanci, ya fita masifa, wato Baba Ɗan Audu. Ita a ganinta inda aka kwatanta mata Baba Ɗan Audu fiye da haka yake, wato an kwatanta mata Baba Ɗan Audu an ce akan kuɗi ba abin da ba zai iya ba. To gashi nan dai ya bawa Kilishi kunya, dan na san da kanta ita ma Kilishi dole ta yi mamaki sosai dangane da abin da aka kwatanta mata Ɗan Audu na cewa ba abin da ba zai iya ba. To amma Ɗan Audu shi ya fita sai ya duba, kun ga Ɗan Audu har ya je ya sai mota sabuwa. Ɗansa Agola ya ce zai ba shi naira ɗaya har 50,000 na cewa ya kama sana'a, ya daina sana'ar da yake yi can baya. Kuma ni dai gaskiya Ɗan Audu ya mun daidai abin da yi wa Kilishin Gabas, domin Kilishin Gabas idan ba haka ta samu ana mata ba, dan tirancinta da masifancinta ci gaba za su yi. Dan ka ji a wancan season din tana faɗa tana cewa ita ta tsani jaririn nan, ta tsane shi, ta tsane shi. To Ɗan Audu abin da ya yi daidai sosai. Sai mu tsallaka wajen Mai Martaba. Mai Martaba ya ce zai je da kansa ya karɓo jariri na wajen maɗaɗɗansa Sumayya, wato ɗan gidan Abba Galadima kenan, inda fadawa suka tattare suka ce ba ya je da kansa ba. To ku yanzu a ganin ku da Abba Galadima ya je karɓi jaririn nan, kuna ganin cewa shin za su iya barin sa ya dawo masarauta, ko kuma ya tafi kenan ya zama nasu? Dangane da turnar da aka sha na zuwa a ɗauki jaririn nan suka ce ba za su bayar ba, ko a ganin ku ba wayo suka yi musu ba? Amma dai kan mai sauri ba za mu ga season ɗin nan da zai fito gaba ya za ta ƙarke, musamman ma tsakanin Ɗan Audu da Kilishi. Shin da gaske Ɗan Audu ya yi wannan rikodin ɗin da ya faɗa Kilishi, ko kuma ƙarya ne don ya ci kuɗinta ne? Kuma na san Ɗan Audu ya ci banza, don ko bai yi rikodin ɗin nan ba na ta ji tsoron cewa zai je ya faɗa masarauta abin da yi, abin da suka haɗa tsakaninsu. Kuma shi kaga Ɗan Audu dole a wanke shi don ya tona asiri. To kan mi sauri dai tsamu ga season ɗin nan da zai fito. Da Allah, kamar yadda muka faɗa baya, muna so ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙarawa, ta yadda daga zarar mun san shirye-shiryen mu irin na sharhin fina-finai ya zo gare ka. Mun gode, shi mun haɗa a wani season ɗin.
Ba ki ji labarin mutuwa ba?
Ya mutu ne?
Na nan da ransa. Na zaci wai kuna nufin ko za ki ji labarin mutuwa a wani gurin ce. Eh, amma dai wannan yaron shi dai bai mutu ba, yana nan da ransa, ba kuma zai mutum ba sai dai wani yadda Allah, insha Allah yana nan da ransa.
Me kake nufi?
Ina nufin ni ba azzalimi ba ne, ba zan iya kashe mutum ba. Kin gani nan Dan Audu, tun da nake a duniya ban taɓa ɗaukar rai ba. Ke ko kaza ma na iya yanka. Kani na da kaza sai dai a faranti. Ban taɓa ɗaukar ran wani ba, ballanta ne ma jariri wanda ga tun da ya zo ba shi da laifin kowa, bai da zaɓi ko ɗaya a kansa. Shi kenan Dan Audu dan yana mahaukaci, shi kenan sai ya ɗauki ransa.
Dama ka san ba za ka iya ba ka karɓi kuɗi na?
Eh, ai raba mugu da makami ibada ce.
Ka san da wa kake yi kuwa?
Eh, da Kilishin Gabas nake magana. Kilishin Gabas wadda take so a raba jariri da duniya, ɗanta, ɗan ɗan uwanta.
Ka san Allah, idan har baka aikata kisan nan ba, Wallahi kai sai na sa an aika ka inda na sa ka aika jaririn nan.
Bismillah. Bismillah, ma fi mishkila. Kin gan nan? Ki kalle ni da kyau. Ɗan Audu ne. Billahi lazi na fi ki tabara. Ki sani amma ko duk lokacin da ne tabarantawa, ni ban taɓa aikata kisa ba. Ki tambayi kowa, duk wanda ya san ɗan Audu, ki tambaye shi ki babu inda na taɓa aikata kisa. Banni dai zan yi yan dabarbaru na zamba ce, abu mai kama da damfara ko wani abu dan in ci abinci. Wannan larura ce. Amma ban taɓa aikata kisa ba, kin ji na gaya miki. Ke kuma baki saki san in kisan kai ba.
Don haka to ka dawo min da kuɗi na.
Wata kuɗi? Ai ƙari ma zaki. Dukkanin alƙawuran da kika yi min na gida da mota, wallahi sai kin kawo su.
A hawa.
Ƙwarai da gaske. Saboda duk maganganun da muka yi, alƙawarin da kika yi su kaf sai kin cika su. Kin ga wannan miliyan 20 da kika bayar? To kin ba da kuɗin rufa maki asiri ne. Ba don komai ba, kin ga duk maganganun da muka yi da ke. Duk maganganun da muka yi da ke a waya suna nan a naɗe. Wallahi idan baki waɗannan abubuwa da na gaya miki ba, zan je har fadar ku, har gaban mai martaba in danna masa iji. Abba kuwa kin san ina da lambarsa. Wallahi zan buga masa waya. Zan tura masa, muna gama maganan nan ma zan tura masa a waya. Duk abin da muka zai ji shi. Kin san mutumina ne.
Mai martaba yana son yaran nan fiye da komai a duniya. Idan kuma kowa ya ji wannan magana, duk zuriyata za su tsane ni baki ɗaya. Duniya ma kanta za ta zage ni.
Kilishi, kar ki damu. Ba zan tsawwala ba, amma gida da mota da kika alkawari su za ki bayar, magana ta ƙare.
Zan bayar, zan bayar, duk abin da kake so zan ma ninka maka, amma dan girman Allah ka goge magana nan idan har da gaske ka ɗauka.
Kina musu ne? Wayar tana gida. Ina komawa gida zan turo miki da muryar a wayar kiki ji idan kina musu kenan.
Kai haƙuri, dan Allah ka goge. Dan Allah ina roƙonka, dan girman Allah ka goge. Wallahi zan ma ninka maka abin da ya fi haka. Ka yi haƙuri.
To a cika alƙawari ke da shi. Eh, lallai a tabbatar an cika alƙawari.
Ka yi haƙuri, dan Allah ka goge. Wallahi za a iya kashe ni idan har aka ji wannan abin. Ka taimake ni, ka ji kaina dan Allah. Wallahi zan iya maka duk abin da kake so.
Babu komai kilishi. Ina jiran gida da mota.
Insha Allah za ka gani. Wayo Allah na. Wayo Allah, Allah ka taimake ni, Allah ka rufa min asiri, Allah. Allah na roƙe ka.